Mai girma babban bako, muna maka maraba da dawowa cikin wannan aji namu mai albarka a karo na biyu. Da fatan za a ƙarasa amsa mana sauran tambayoyinmu.
To, insha Allah ƙofa a buɗe take.
Babban baƙonmu, muna so ka gwada mana yadda kuke cire lissafi in za ku yi aiki.
Wannan mun kaddara kamar a ce block ne, block of classroom. Sai aka ce ka je ka duba cewar akwai wata makaranta, aji ya lalace, ana so za a canja wunduna, za a yi masa rufi, za a yi masa fenti, za a gyara shi. To idan ka je ka shiga makaranta ka duba ajin, za ka tafi da kayan rubutu, takarda da biro, za ka gani, sai ka ga rufin kwanansa wani waje ya ɗaye. Za ka rubuta a matsayinka na quantity surveyor ko ma dai wane ne, ko architect ne ko wani injiniya, tunda in za ka tafi ba kai kaɗai za ku tafi, za ku tafi a cikin team ne. To mostly mu quantity surveyors ba mu cika ɗaukar report ba, amma saboda yanayi na mutane a wajen aiki, ba mutane da yawa, mu ma dole sai mun je mun ɗauko report. To za a kawo ma report a ce kwano ya ɗaye gaba ɗaya, za a sake sabon kwano. To kwanon nan in yau da gobe da kake yi ma, maybe kai kana da quantity kwanon, ka san yadda za ka sa. To amma sai ka yi shi tukunna, ka san nawa ne square meter na kwanon da za ka samu. Ko kuma an ce tagogi sun lalace. Ga ƙofofinsa nan, ga tagoginsa nan. To an ce tagogi sun lalace. Akwai abin da muke ce mishi taking off. Bayan an kama report, sai ka zo kai kuma ka yi taking off, ka nemo quantity. Quantity din ne kuma ake samu a yi bill. To misali na ina so in nemo kwanansa, in san square meter nawa ne.
Tunda nan tsayinsa na ce 6 meters ne, ina da kuma baranda mita 1.2, 1.2 meters. To in na hada 6 meters plus 1.2, ina da 7.2. Wannan 7.2 din kuma, shi kuma kwanan zai zama kamar haka ne ai. In ka kalle shi a haka za a ga ajin ko? In ka kalle shi, to nan rufin kwano ne ya to, nan ma rufin kwano. Shi kuma rufin kwano idan ya to, ba iya kwanon raftar kawai yake tsayawa ba, za ka ga ya ɗan sauko kaɗan, nan ma yana ɗan fitowa kaɗan. To har ƙarin da ya sauko sai ka ƙara shi. Komai ƙanƙanta abu mu ba ma raina shi saboda kuɗi ne. To idan ka ce nan 6 meters plus 1.2 ya baka 7.2, to akwai wannan ƙarin da yake fitowa shi ma. To yanzu kana so ka san me wannan ɗinka, square meter na kwananka. In ka ɗauke shi, in ka ɗauke 6 plus 1.2 is equal to 7.2, to plus 0.6, 3.9. Za ka san kuma me tsayin king post ɗinka, tsayin rafta ɗin yadda za ta tashi. Let's for example mu ɗauke shi a 1 ko kuma mu ɗauke shi a 2 meters, shine tsayinsa. To nan za ka ce times 3.9. 3.9 zai baka 15.21. Wannan kuma 2 zai baka 4 plus 4 zai baka 19.2, 19.1. To 19 zai baka 19.1 square root. Sai ka nemi square root ɗinka, zai baka 4.38. To ka san kana da wannan tsayin, kana da wannan tsayin, yanzu kana neman wannan tsayin da ya kifa, shi muka nemo. Saboda aikin dama dole aiki ne na lissafi, dole sai ka iya lissafi. Ka san me Pythagoras theory, ka iya shi. Tunda za ka nemo rafta, kana da wannan tsayin king post, kana da faɗin wajen. Wannan na neme shi sai na raba shi biyu, saboda nan da nan ne. To sai na samo guda ɗaya. To amma ba mu da nan, shine sai ka yi wannan calculation ɗin ka nemo shi. Saboda wannan ita ce rafta ɗin da ta to nan. To ita muka nemo a nan, wannan da ta to. To in ka zo sai ka ce rafta ɗin 4.38, shi kuma mai tsayin wajen gaba ɗaya, nan tara, nan tara, an haɗa ya zama 18 kenan, by 18. Sai ka ce by 2, saboda tsayin nan ɗin ne. Kuma rafta an san a haka take, kamar yadda muka yi nan. Ka samu nan guda ɗaya shine wannan, to kuma by 2, saboda rufin kwanon ya tafi can ya zuba, nan ma ya to ya zuba, shine za ka ce by 2. To sai ka buga 4.38 times 18 times 2 zai baka 157.78. To approximately kuma zai baka 158.
To ka samo square meter, abin da zai rufe ma wannan ajin na kwano. To da zai zo ya zama kuɗi kuma, akwai wani abu da muke ce masa bill sheet. Shi kuma za ka zo wannan ɗin, quantity ɗin, in ka sa shi, ko kuma mu tafi da direct ma kawai. To za ka zo ka ce shi wannan roofing sheet ɗin, da farko sai ka stating ɗinsa, wani iri ne ma roofing sheet ɗin da za a yi amfani da shi. Kala kala ne, akwai 0.55, akwai 0.45, akwai 0.77. Quality quality ne. Wannan yana nuna thickness, kaurin kowane kwano. To sai ka duba da wanne kake so ka yi amfani da shi, kuma kowanne kuɗinsa daban a kasuwa. To wannan mu gaskiya a gwamnatance wanda aka fi amfani da shi shine wannan 0.55, saboda wannan ya yi kuɗi da yawa. In ka sa kuɗin wannan, mafi yawanci ma ba za su so ba, sai su so wannan ɗin. To sai muke amfani da wannan ɗin. Shi ma kuma sai ka sa ido da kyau, in ba haka ba sai su je su ɗauko ma wannan sama. To a jikin bill ɗinka za ka stating 0.55 aluminium idan corrugated ne ma za ka ce corrugated. Wannan kana yin bayani ne ga wanda zai yi aikin, cewar wannan roofing sheet ɗin da kake so a sa, ga irin wanda kake so a sa: 0.55 aluminum corrugated roofing sheet to be fixed in accordance with manufactured instruction. Saboda in muka kalli kwanuka da ake sa su a sama, kala-kala ne, sannan kowanne da irin yadda ake kafa shi. Za a ga wani bolt and nut ake sawa a ɗaure. To wanda ake sa bolt and nut, ba za ka je ka ce za ka kafa masa kusa ba. Shine muke ce, muke specification, mu ce to be fixed in accordance with manufactured instruction. Wanda suka kera shi, kamfanin da suka kera shi, yadda suka ce a kafa shi, haka muke so a kafa shi. Ba za ka je ana sa bolt and nut ka je ka kafa kusa ba, ba za ta yi ba. To square meter ɗin ina shi ne muka samu wajen 170 wani abu ko 158 ne, 158. 158 menene? Sai a ce square meter, square meter. To a gwamnatance akwai abin da ake cewa harmonized rate. Ba da ka muke sa kuɗin ba, zama aka yi kwamiti, gwamnati ta kafa, aka tantance cewa duk square meter ɗaya na shi wannan aluminium roofing sheet kuɗinsa kaza ne, da kuɗinsa da kuɗin labor da profit margin da overhead za a haɗa a ciki. To za a iya cewa duk square meter ɗaya, for example, a misali, za a iya cewa duk square meter ɗaya is 100,000. Misali, duk square meter ɗaya 100,000 ne. To sai ka ce wannan 158 square meter times 100,000, Zai iya ba mu 158 nawa? Thousand ɗin zai zama ko? To, wannan quantity ɗinmu ne da muka samu. Idan kama a makaranta ne, za a iya sama quantity. Nan kuma shine unit, nan kuma shine rate, nan kuma amount. Amma wannan sai kamar wanda ake koyawa a makaranta ne. Amma mu da muke aiki ba ruwanmu da rubuta wannan, saboda mun san nan me, nan me, nan me, duk mun sani kawai. In kaga irin wannan an rubuta, sai dai in na makaranta ne kawai. To, duk abin da ka yi fa ka samu, sai ka zo kuma misali ka gama da kwano. Wannan kwanon, kada mutum ya ce to ina kuɗin ƙusa da wane ne, duk suna cikin nan. A wannan rate ɗin da ake sawa, za a estimate a gani, to kusa nawa ce za ta rufa square meter 1 na kwano. Duk square meter 1 kuma lebura a nawa zai yi shi? To duk a wannan kuɗin kwamiti ne yake zama a yi, a auna a gani nawa ne, da kuɗin kwanon da kuɗin kusa da duk abin da ya shafi kwano, sai an haɗe shi waje ɗaya sannan a yi. To mu kuma idan misali wannan aikin ka kawo mana shi, ka ce mu ma breaking down, bayan an baka aikin, me ya ribarka a cikin wannan aikin? Mu kuma za mu fasa ma, za mu gaya ma, to ai a kasuwa kwanon kaza ne, birkila kuma per hour zai iya saka ma, zai iya kafa ma square meter kaza, kusa adadi kaza ce wadda za ka ɓatar a wannan square meter ɗin. Sai mu ce ga iya abin da za ka shiga kuma ribarka a ciki. Wannan kamar ka ɗauke mu ma aiki ne personal, duk sai mu gaya ma, in ma samu ko a ina ka samo aikin, mu kuma sai ka zo mu yi da kai, ba fa kyauta ba, aiki ne na kuɗi. Sai mu fasa ma, eh to za ka iya yi a wannan kuɗin, za ka ci riba kaza ma za ka samu, ka samu na kwano. To in ka zo kana son kuma ceiling, ceiling ɗin gaba ɗaya da zai rufe shi kuma square meter nawa ne? Shi kuma ceiling muna neman dama perimeter ne. Za mu ce wannan ɗin gaba da 18, tunda 18 meters ne, nan tara, nan tara, 18 meters by 6, sai wannan 1.2. Za mu ce 18 by 7.2.
Kuna ganewa? Eh? Kai.
A ke banda ke? Ba kya so ki zama quantity surveyor? Eh? Ana samun kuɗi fa. Allah, ana samun kuɗi. To ceiling, in za a nemi ceiling kuma, za a ce tsayi sau faɗi. 18 meters ɗinmu, tsayin classroom ɗinmu times faɗin ajinmu. Faɗin kuma ba iya ciki ba, hannan baranda ita ma ana kafa mata ceiling ai. To sai mu haɗe gaba ɗaya. Akwai wani abu kuma kamar irin wannan, in ka zo yi, tun da an ce quantity surveyor ƙididdiga ce ake yi ta gaskiya da gaskiya. Idan ka zo za ka sa ceiling, ai na tabbata iya cikin nan kawai za a sa shi, baya shiga cikin bango ko baya hawa kan bango. To a ka'ida sai ka kwashe miye kaurin bangon nan, sai ka san miye kaurin bangon, sai ka kwashe shi. Tunda shi ma kuɗi ne, aka tattara su, in kana sa su, kana sa su, aka tattara su, kuɗi ne mai yawa. Amma idan muka ɗauke shi gaba ɗaya, za mu ce 18 times 7.2. Na ce 18 7.2 zai baka 129.6 square meters. To approximately is 130 square meters. To wannan za ka iya ce masa A kwano, ceiling kuma za ka iya ce masa B.
Kuma za ka ce supply shi ma ceiling an san kala-kala ne, ko? Akwai hardboard ceiling, akwai kuma PVC irin na roba ɗin nan. To irin wanda kake so shi za ka rubuta, za ka supply and fix hardboard ceiling. Kuma hardboard ceiling ɗin ma kala-kala ne. Akwai ɗan China, akwai Brazil, akwai Poland, kuma kuɗin kowanne daban ne. Saboda haka sai ka faɗi wanda kake so, sai ka yi bracket ɗinsa. In Brazil kake so, sai ka ce Brazil. Abin da ya sa za ka yi wannan, ka sa shi a bracket, kuɗin da za ka sa masa na Brazil za ka sa masa. Ka yi specify, ka ce Brazil. Idan ka je duba ake kaga ya sa China, sai ya cire shi. Saboda a jikin bill ɗinka ka ce ga abin da kake so a sa, kuma kuɗinsa ka sa. Sai je so ma Holland ko ya so ma China, to ba za a yadda ba. In kuma ya dage ya dage ya ce haka zai bar shi, ba zai canja ba, to kai kuma in ya rubuto takarda yana so a biya shi kuɗi na aikinsa, in ka zo biyan wannan ceiling ɗin ba za ka biya Brazil ba, sai ka nemi kuɗin ɗan China da ya sa ko ɗan Holland da ya sa, sai ka biya shi. Amma wanda kai specify shi zai sa ma. Supply and fix hardboard ceiling Brazil at noggin. An san a jikin noggin ake kafa shi, ko? A jikin noggin wasu katakwaye da ake shiryawa masu gida-gida kafin a liƙa musu ceiling su, to shi ne shi ake cewa noggins. A jikin noggin ake sa shi. Kuma noggin ɗin yana da tsakani-tsakani at 600 center to center. Tsakanin kowane noggin da noggin 600 millimeter ne shi ma. And to be fixed cover fillet. Ka kafa shi da cover fillet. Wannan abin da ake ce masa batten. Batten wanda za ga yayi layi layi a jikin ceiling, shi ake cewa batten. Yawa, to be fixed with cover fillet. To kada mutum ya ce to ai ba a sa mana kuɗin batten ba. Duk mun yi specifying a ciki, komai da komai an rubuta shi. Saboda a matsayinka na quantity survey ana so komai ka fito da shi fili. Square meter ɗin da aka samu za ka rubuta shi 130 square meter. Shi ma let's for example a ce kuɗinsa 50,000 ne duk square meter ɗaya, sai ka tara 130 times 50 square meters. Shi ma abin da ya baka, bari mu sa na hankali. Namu 6 million, 6,500,000. To a yadda ake samo kuɗin kenan, na ce za a gina a miliyan kaza, an ce ana ta mamaki. To irin wayannan amount ɗin fa su za ka haɗa ka tara, su za ka haɗa ka tara. An ka tara wannan plus 158, ka ko anan mun samu 6 million 658. To za ka ta taro su, ka ta taro su, ka ta taro su. Kuma dama ba da ka za ka sa ba, komai sai ka bi shi ka ƙididdige shi. Foundation ka buga zurfin mita nawa za a haƙa foundation, faɗinsa kuma mita nawa ne. An gane? Idan akwai working space, space ɗin da za ka ƙara shi ma fa sai an auna.
Komai sai ka bi. To su da za ka tattare su, su zo ka tara su a nan, da fenti, da ceiling, da kwano, da foundation, komai, da bulo shi ma sai an auna square meter nawa ne na bulo shi ma wanda za a ci. In ana so ma za ka gaya mutum ma, in ya ce kai ma wata ƙididdiga na Allah, to bulo nawa ne zai ci gaba ɗaya, shi ma za ka buga ka lissafa masa bulo 50,000 ne su za su gina ma, saboda ana samun masu fashewa da waye, ana ƙara percentage. To duk wannan lissafin shi ake ƙarshe, shi da za a ce to shikenan, wannan ajin za a gina shi a kuɗi kaza, ga adadin kuɗin, sai a je a bayar. Don Allah da duk yadda za a je a gina, za ka ga kuɗin hakan za su zama. Amma aka tantance, tunda akwai riba a ƙarshe, kuma akwai wannan da ake sa, akwai VAT, akwai haƙƙi na gwamnati ma a cikin kuɗin da za a sa ma a baka su. Wannan kuma daga baya duk za a bi su ma a ciccire su, amma duk abin da ake so za a ga ya fita a ciki kuma, insha Allah.
Mai girma QS, muna maka godiya da ka amsa gayyatar mu a karo na biyu. Tambayoyin mu ba su ƙare ba, da fatan muka ƙara gayyatar ka za ka zo.
Insha Allah, ƙofa a buɗe take.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Khadija Sani Ibrahim. Gaskiya dai babu abin da za a ce wa wannan shiri sai dai godiya. Don a fannin ilimin da na samu, gaskiya bare shirin na yau ya ilmantar da ni da dama, saboda a fannin idan aka zo ta fannin gine-gine da abubuwa da suka kamanci haka.